الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 24 watan Ramadana shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 3 watan 4 shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
نعم. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya wa manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya kafa hujja wa mushrikai da kuma wanda ba sa bin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba sa bin manzanninsa, ya kafa musu hujja. To bayan ya kafa musu hujja, ya ce su zo da shaidu idan za su iya, idan ba kuma, idan sun zo ma da shaidun kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada ya shaida tare da su akan abun da sun zo da shi, domin abun da aka saukan mishi shine gaskiya. Sai Ubangiji ya ce ya gaya musu, قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Izuwa ƙarshen ayoyi uku nan, mun ce wa'annan ayoyi uku malamai sun ce an saukar da su, su ne abun farko da aka saukar a Taureta. Wasu malamai sun ce an saukar da su a Injila, an saukar da su a Zabura, duk wato su ne wasiyan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wa annabawa wanda mabiyansu su yi musu alkawari, wato su yi musu mubaya'a a kansu. A nan Ubangiji ya ce ya gaya musu, ƙul ta'alau, ya gaya musu su zo su haɗu. Kalman ta'al asalinta wato wanda yana sama, min al'ulu ta'al, sai an yi amfani da ita a wurin zuwa don yawan amfaninta. Ƙul ta'ala, wato ku taru ku zo in karanta muku, utlu alaikum ma harrama, qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum, wato ku zo ku taru ma mushrikan nan, ku zo in karanta muku ko in bayyana muku abinda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta muku. Ba wai da a wanda kuke yi cewa an haramta muku wannan, an haramta nonon ta wa gumaka, an yi wannan kaza, an yi, a'a, ba wannan ba. Ku zo in yi muku bayanin gaskiya, in gaya muku, in yi muku dalla dalla da abun da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta muku. Shine ya ce Allah tushriku bihi shay'a. Na farko, kada ku yi shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kada a yi wa Allah tarayya. A nan shirka shine ka sa a zuciyanka akwai wani bacin Allah ma wanda yana da iko a halitta kaman Allah yadda yake da iko akan bayinsa a cikin akan halittansa, wani Allah shi ma yana da wannan ikon koko yana da wannan ƙarfin. Wannan shine shirka, abin da ake nufi da shirka. Wato a nan Abin da ake nema daga mutum ko da yaushe ya sani, annallaha huwal khaliq, Allah shine mahalicci, huwa darru, shine wanda in ya nufi wata cuta za ta same ka, wata cutarwa za ta same ka, shine huwa nafi'u, huwa muhyi, huwa mumitu, duk Allah. Kuma kada ka yi ɗauka a zuciyanka akwai wani Allah, wani Allah daban wanda ba Allah ba, wanda ya isa ya ijiye maka ko ya ɗauke maka ko ya baka wani abu da Allah bai baka ba. Wannan shirka, wannan shine shirka. Allah tushriku bi sha. Wannan kuma idan mutum ya Allah ya bashi dama, ya bashi sa'a, bai yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana, wato Allah ya yi alkawari idan mutum bai yi shirka da shi ba, shi kuma zai saka shi aljanna. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya wani hadisi, atadruna ma haqqullahi ala al-ibadi, shin kun san menene haƙƙin Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan bayinsa? Sai ya ce an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta mishi kada su yi shirka da shi. Kuma shin kun san menene haƙƙin bayi akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala? In fa'alu zalika Allah yu'azzibahum, idan sun yi wannan ba su yi shirka da shi ba, shi ma kuma ya yi alkawari ba zai azabta su ba. Akwai wani hadisi kuma har ila yau da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, hadisin Abizar, atani Jibril, wato Jibril alaihi salam ya zo mishi, ya ce mishi, wato Allah yana yin alkawari duk wanda ya bauta mishi bai yi shirka da shi ba, ya wajabta mishi aljanna, zai saka shi gidan aljanna. Kaga wato duk abin da mutum yake yi a rayuwar nan, ya yi ƙoƙari kada ya yi shirka, domin shirka hanyoyinta suna da yawa, suna da yawa sosai. Wato abin da ba Allah ne zai yi ko Allah ne zai yi, sai ka dangana wa wani daban, kana ganin kamar shi ne zai yi. Malamai sun ce wannan ma shirka ne. Misali, ka ga mutum ka ce mishi, kana nufin ɗaukaka kamar ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka ce mishi ka ɗaukaka. Ya kamata ne? Bai kamata ba. Wanda ya ɗaukaka, mutum a ce ya ɗaukaka, ta'ala Allah, misal, me yasa ya ɗauka? Ya ɗaukaka da duk wani abun da zai sa naqas, me za a ce wa naqas, rage ko? Ne? Tawaya. To, duk wanda zai ja naqas, Allah ya ɗaukaka da duk wani abun da za a ce bare hana kamala ba, zai hana kamala abu. A yi haƙuri dai, don Hausan ne yana bani wahala wata rana, abun da nake so na faɗa, amma Hausan yana bani wahala nan. Wato, daga ulu, Allah ya cika, babu wata sifa wadda ba ta kamala ba za ka iya nasaba ta Ubangiji. Amma idan ka ce wa mutum fulan ta'ala, ba wai kana nufin ya yi takabbur ba, kana nufin ya ɗaukaka, to ka yi shirka. Idan mun duba yanzu begen da ake yi, bege ne na gaske, ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ana yi wa, amma mafi yawa akwai wasu kalmomin da ake amfani da su, wallahi ba daidai ba ne, sun fita a hanya. Wallahi ba daidai ba ne. Ba za a yi son kai a nan ba. Wasu kalmomi da ake amfani da su suna kai mutum ga shirka, ya yi shirka ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan ɗaya. Na biyu kuma, ka yi tsammanin cewa wato wani boka, ko ma mu ce wani malami, mu tafi a hakan, wani boka ko wani matsafi ko wani malamin ya isa ya ɗaga maka wani abun da Allah ya nufe ka da shi, in kai tunanin wannan, to wallahi shi ma shirka ne. Akwai tawassul, ba za a yi inkarin tawassul ba, za ka yi tawassul da mutum tsarkakakke don shi ma ya neman maka, ya yi maka tawassul. Amma ka yi tsammanin cewa iko yana hannunsa, wannan ba daidai ba. To idan mutum yana so ya kuɓuta a cikin wannan rayuwar nan, ya samu Allah lafiya, kuma ya samu gidan aljanna, To ya gudu wa duk wani abun da an ce mishi shirka. Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Kaga idan ka gudu wa shirka ka samu aljanna. Kuma daman bukatan bawa a nan ne, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina me Azaban nar.
عذاب النار.
In ya kiyaye ka daga azaban wuta, to me ya rage? Sai shiga aljanna. Abin da ake nema kenan. Wannan shine daga babban wasiya wanda Allah ya yi wa annabawa ga baki ɗaya da ita, shine na farko, Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka da Allah. Sa'an nan nabi ya ce wa bil walidaini ihsana. Wasiya ta biyu kenan, don ayoyi uku na ana kiransu alwasaya al-ashr, wasiya guda 10. Na biyu shine wa bil walidaini ihsana. Ya kamata tunda dai aya na farko yana nuna ya haramta ne, amma ba a ce wa aqul walidaini ba, amma ya ce wa bil walidaini ihsana. Menene hikima a cikinsa? Ba hikima a cikinsa, malamai sun ce wato an hana, an haramta kada ka saba musu, ba wai kada ka saba musu cin kawai zaka zauna ba, a'a, kuma an yi maka umarni da ka kyautata musu kyautatawa. Shine hikima a nan. Allah ya ce zai iya cewa wa hurrima alaikum aqul walidaini sai a wuce gaba, amma abin da ake so a nan kyautatawa. Kyautatawa kuma jiya mun yi magana akan kyautatawa da za a yi wa iyaye, ba lalle ba ne sai mun dawo kan shi yanzu ba. A kyautatawa iyaye, kasance duk tunanin da za ka yi na alkhairi, to ka yi tunanin na taimako, to ka fara da iyayenka, don wajibi ne a kanka ka yi musu wannan biyayyan nan, don Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqul lahuma uffin. Uffin tsaki ne. Iyayenka su yi maka magana ka ce ka yi tsakin nan ɗaya da aka sani, babban laifi ne a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Sai waje ɗaya Allah ya ce bara a bi su a ciki ba, a can suratul Luqman, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, a nan fala tuti'huma. Amma akwai hadisi duk da da'ifi ne, ma'lul, hadisi ma'lul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta wa in amaraka an takhruja lahuma min ad-dunya faf'al. Ko da sun umurce ka ka fita musu daga wannan duniyan ma ka yi. Iyaye kaga haƙƙin su babba ne, haƙƙin iyaye babba ne. To wa bil walidaini ihsana. To a nan yayi magana akan haƙƙin iyaye, sai kuma ya koma yana magana akan haƙƙin yara. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Kada ku kashe yaranku saboda talauci ko saboda tsoron talauci. Kashe yara a zamanin jahiliya abu ne mai sauƙi a wurinsu. Ɗaya in an haifar mishi da yarinya ma zai ce wannan in na barta ma za ta zo ta ja mun wannan kunya da sauransu, za ta zo ta yi ciki a kamun wannan, sai ya kashe ta. Za a ma a kai mace ma kusa da bakin rami ma, in ta haifi a sai a tura ta a cikin rami a bunne, in namiji ne sai a tafi da shi. Namijin ma wata rana za su ce a wannan in na tara su za su ƙara mun da dukiya na, sai ya sa ya kakkashe yaransa. To kashe yara, malamai sun ce to wannan ana magana akan mutanen zamanin jahiliya ne. To menene haƙƙin yara akan iyayensu kuma a wannan zamanin? Yara ma suna da haƙƙi akan iyaye. Ba wai don Allah ya ce yara su yi maka biyayya ba, shi ne ka zo ka ɗaura musu abin da ya fi ƙarfinsu. Misali abin da ba za su iya ba ka ɗaura musu har ɗayansu ya je garin ya zo ya faranta maka rai, ya je ya yi saɓa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko ya je ya saba wane ma yana uban shi, kai ka zauna kana wasan banza bara ka je ba, irin matsa ka matsa mishi sosai har ya je ya shiga wani hali wanda zai saba Ubangiji, to bai halalta ba wannan gaskiya. Ya maka biyayya tunda dai ta'an Ubangiji tabaraka wa ta'ala a can suratu at-taghabun me yake cewa? Fattaqullaha mastata'tum. To hakan nan kuma ɗa an kira shi ne ya yi biyayya daidai gwargwado wa iyayensa, kada ya bakata musu rai, kada ya bata musu rai. Hakan nan kuma iyaye kada su sa yaransu su shiga hanyar da zai fitar da su ma a cikin musulunci gabaki ɗaya. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah yana cewa nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke arzuta ku da su gabaki ɗaya. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci fawahish. Fawahish, hadisai da yawa sun bayyana fawahish. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya tambaye sahabbansa yana ce musu: ara'aytum az-zani was-sariq wa sharibul khamr, maza taqulu fihim? Qalu: Allahu wa rasuluhu alam. Qala: hunna al-fawahish wa fihinna uquba. Wato zina fahisha ne, sata fahisha ne, shan giya fahisha ne, caca fahisha ne. Duk wani abun da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana fahisha ne, alfawahish. To, a nan me ya kamata mutum ya yi ya kubuce wa wa'annan fawahish ɗin nan? Wasu malamai kuma sun ce, sun fassara alfawahish ma zahara minha huwa az-zina bi sahibatir rayat, wa kuma ma batana minha huwa ittikhazul akhillan. Ka riƙi wata abokiya ko kuma wata budurwa, ko kuma kamar yadda malam ya faɗa kwanakin baya, wai daduro ko me. To wannan ka ɗauki irin wannan shine ma zahara minha. To fawahish, abinda an ce yawanci zai cire wannan fawahish a zuciyar mutum shine lazimtan zikiri. Mutum ya lazimci zikiri. Duk lokacin da ka lazimci zikiri, zuciya zai rayu, za ta rayu. Wannan gaba ta zuciyar nan za ta rayu. Idan ta rayu, to mutum da kanshi zai yi fawahish ɗin nan. Amma muddin mutum bai lazimci zikiri ba kuma bai yawaita zikiri ba, to a nan zai fada. Abinda ake nufi a zikiri kuma ambaton Allah ne, Qur'ani zikiri ne, addu'a zikiri ne, hailala zikiri ne, tasbihi zikiri ne, duk wannan karatun Qur'ani, duk wannan ya shiga cikin zikiri. Zama a cikin masallaci ma shi ma da kanshi zikiri ne. Ka yawaita zama tare da salihai shi ma abu ne mai kyau wanda zai cire fawahish ɗin nan a zuciyar mutum. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Sa'annan umarni ya ce kuma wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kada a kashe rai wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta kisanta sai da gaskiya. Gaskiya kuma sai abu uku shine ta gaskiya, kashe ta da gaskiya. Farko haddi, haddul muhsan, rajmun ta kenan, ayi haddi akan muhsana, rajim. Na biyu shine hukum ala ridda ala al-murtaddi, qatlul murtaddi. Na uku shine al-qasas, qatlun nafsi bin nafsi. Wa'annan su ne kisa uku da an wajabta za a yi bayan su idan mutum ka kashe wani don ya musguna maka, ka kashe wani don ya maka wani abu, to ka yi ta'addanci. Qatalta nafsa, qatalta nafsan bighairi haqqin, wannan kuma Allah ya haramta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi yana cewa la zawalu dunya wa ma fiha khairun inda Allah min irhaqin nafsi al-mu'min al-wahid. Gushewan duniya da abin da yake cikinta gabaki ɗaya yana da sauƙi a wurin Ubangijin Allah akan kashe rai guda. Rai guda wannan tana da daraja, tafi abin da yake duniya da abin da yake cikinta gabaki ɗaya a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wanda ya kashe wata rai kuma ba tare da haƙƙi ba, hukunci Allah ya riga yi a suratul Nisa. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه مثل ما قتل إزاقه ومن يقتل مؤمنا خطأ ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له جهنم وساءت مصيرا. Amma idan ka kashe wannan rai bisa kuskure, to akwai hukunci shi ma da Allah ya yi na diyan da za ka yi da kuma ƙyanta rai da sauransu. Bayanin mun karanta shi a ayoyin da suka gabata a suratu An-Nisa'i. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Wannan abubuwan nan da aka ambata, Ubangiji yayi muku wasiya da su domin ku hankalta, domin ku yi hankali, ku yi tunani a kansu. Wato abubuwa uku. Malamai sun ce me yasa a wannan ayan Ubangiji ya ce wasakum bihi la'allakum ta'qilun? Domin ga baki ɗaya laifuffuka ne bayyanannu wanda suna nan zahirai, kowa ya sani idan ka aikata. Idan ka yi shirka za a sani, idan ka saba wa iyaye aka sani, idan ka ci, idan ka aikata fawahish mutane za su sani, idan ka kashe wata rai za a sani. To don haka an ce ka yi hankali, ka lura. Na gaban kuma zai ce la'allakum
تذكرون.
Tazakkaruna. Na'am, sai a karanta aya kamar Allah.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Kuma daga cikin abubuwan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta muku shine ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai da wadda ita ce tafi kyau, wato ita ce wato wata hanya mafi kyau a cikin taɓa ta shine idan za ka yi kasuwanci da wannan kuɗin domin ka ƙara masa dukiyansa, ba wai don kai ka ce wa kanka ba, ko kuma ka yi masa nafaƙa dai ta hanyar da ya kamata, wato ka ciyar da shi daga wannan dukiyan kafin ya balaga, ba wai ka yi almubazzaranci da ita ba. Maimakon ka siya mishi yana nan ƙarami, ka je ka siya mishi wannan, ka siya mishi wannan, ka siya mishi, lokacin da ya balaga kuma a zo a samu dukiyan ta ƙare, wannan ma ba hanya ba ce kyakkyawa ba. Hanya kyakkyawa wato a kula da dukiyan maraya, domin hukunci akan dukiyan maraya bayyananne ne. Duk wanda ya ci dukiyan maraya ya ci wuta ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ci wuta, babu wani abu. Kuma babu wata hujja da mutum zai iya bayarwa cewa yana da wata hujja bayan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ka ce kana da wata hujja ta baka dama ka ci kuɗin maraya. Allah ya haramta cin kuɗin maraya ko ta wata hanya. Kai idan kana da, an ce kana da kuɗi kuma ga kuɗin maraya a hannunka, an fi so ma ka ciyar da marayan ma a cikin dukiyanka ka bar nasa a aje idan kana da wadata. Amma idan baka da wadata, kamar yadda umarni ya yi can, wato misali kai kana riƙe da dukiyan marayan nan, baka da wata hanya da zaka samu wani abu ka ci ka sha. To a nan wala takuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Misali kana jin yunwa, idan kai baka nan tabbas wannan dukiyan nan za a batar da ita, za ta zama babu. Amma idan akwai wani, ko da kai ka mutu akwai wani daban amini wanda zai riƙe, nan ma baka da hujja. Sai in kai kaɗai ne aminin da za ka riƙe ta, idan baka nan wannan dukiyan za a ɓatar da ita, to lokacin an yi maka izini ka taɓa don ka ci kaɗan ba tare da ɓarna ba, ba da ɓarna ba. Wani irin ci ne? Malamai sun ce takul ma yamna'uka min al-mauti, amma ba wai ta'kul lishab'a ba, ba wai zaka ci don ka koshi ba, zaka ci kawai abun da ka san zai hana ka kar ka mutu, kada ya kasance yunwa ne ta zama sanadiyan mutuwarka. Misali ka siya misali biredi na ₦10, biredi guda, ko ka ɗan siya garau-garau naka kaɗan, ko ka ɗan siya hatsi kaɗan ka kai a dafa, wannan ya wadata. Amma a cikin kuɗin maraya ka je ka siya nama, kaji, ka siya ka yi wannan, a'a, wannan bai halalta ba ko kaɗan. Wannan duk wayo ne, Allah kuma zai kama ka. To a nan Allah ya ce kada a kusance ta, ma'anan kada a kusance ta haramun, tahrim mutlaq, kada a kusance ta. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsanu hatta yablugha ashudda. Sai idan ya kai balaga, yablugha ashudda, ashuddahu malamai sun yi ikhtilafi, kamar Imam Abu Hanifa ma yana cewa sai ya kai shekara 30, wani ya ce sai ya kai shekara 50, wani ya ce sai ya kai shekara 40, wani ya amma gaskiya idan an ga ya balaga kuma ya mallaki hankalinsa, to a kira shi, a kira shaidu, a miƙa masa dukiyansa, in ya so ya ƙona, in ya so ya yi mai da ita, wannan sanin kansa. Hatta ya bulugha ashudda, wato sai ya balaga kuma ya mallaki hankalinsa. Kamar yadda ayan take faɗa a can, watul yatama amwalahum, wabtal yatama hatta idza balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim fa in anastum minhum rushdan, fa in anastum minhum rushdan, bayan balaga din idan kun lura da nitsuwa da dattako a cikin halinsu, su a ba su dukiyarsu. Wannan ita ma daga cikin abubuwan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta wa muminai cin dukiyoyin maraya. Sai ya ce kuma wa iza qultum fa'dilu.
وأوفوا الكيل والميزان.
Na'am, wa auful kaila wal mizan, ku cika ma'auni da mudu. To a cika mudu da ma'auni.
Wannan ita babban musiban da yanzu wannan rayuwar nan ake cikinta. A nan yanzu za ka je kasuwa, ana bani labari ko mun tafi da wani, na gani da idona, ba wai na je don gani ya kori ji. A nan wajen muna gareji masu sayar da shinkafa, in mutanen ƙauye sun zo sayar da shinkafa, akwai kwano da za su cire a buhun da sun zo da shi, su za su auna musu da kwanonsu. Bayan sun auna sun zuba sun siya a wurinsu, wannan kwanon nan aikinta ya ƙare shi kenan. Kwanon nan auna za su auna da ita kwano 10, to kwano 10 nan ya kai kwano 12 da kwanon da za su sayar da mutane da ita. Sai su aje wannan kwanon, su cire wani kwano daban, kuma suna auna da shi, suna sayar wa mutane. A hannun mutanen ƙauye suna zolayensu, suna siya da babban kwano. A nan kuma sai a sayar musu da ƙaramin kwano. Ko kuma masu sayar da su dankali da sauransu, za ka ga za a sa manya-manya a sama, sai a sa 'yan ƙanana lalatattu a ƙasa. Daga gani ka gani abu mai kyau za ka siya, amma ana juye maka a leda. Ko kuma wani zai sa mai kyau, bare bari kai ka zuba a leda ba, shi zai zuba a leda. Lokacin da zai juye kwano hakan nan, sai ya zubar da ƙwaya biyu ko uku a ƙasa, kai baka gani ba. Duk dabaru ne na 'yan kasuwa suke yin sa. Ko kuma yanzu masu sayar da buhun shinkafa ko siga, zai zo daga kamfani kilo 50 daidai, amma attajirai in sun siya sun kawo, akwai wani ƙarfe suna da shi, bakin shi siriri, za a saka a cikin buhu, za a rage. Kowane buhu 10 ko buhu 20 za a cire buhu ɗaya a cikinsu, za a ƙara. In sun siya buhu 20 za a cire, a rage, a rage, sai a sa buhu ɗaya a kai. Wannan duka rashin cika mudu ne da ma'auni. Wannan kuma haramun ne, Allah ya haramta, ya ce wailun lil mutaffifin allazina idza iktalu ala an-nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yakhsirun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. To auna mudu, a cika mudu da ma'auni, wato shi ma daga umarni kuma da alƙawura da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauka wa manzanninsa don su ɗauka mabiyansu, su ɗaukan musu alƙawari akan za su cika mudu kuma za su cika ma'aunin nan da suke amfani da shi, za su suna sayarwa mutane da shi. Allah ya kiyashe mu. Wannan hali ne mummuna, kuma wannan idan ya ci gaba shine babban abun da zai janyo fasadi wa al'umma. Wa auful kaila wal mizana bil qist, da adalci, ku cika su da adalci. Idan kwano ɗaya ne ya zama kwano ɗaya ne, na ƙasa da na sama duka iri ɗaya, ko kuma ka garwaya ga baki ɗaya ka zuba, kada a cuci mutum. Masu sai da masara ma kuma akwai abu ɗaya. Masu sayar da masara su sun fi kowa cutar mutane yanzu. Wannan zangarniyar masaran nan, bayan sun cire masara a cikinta, za a tara a niƙa. Shi fa za a tara a niƙa, sai a haɗa da masara a garwaya, sai a cika buhu. Haka suke yi. Yanzu duk buhun masaran da ka siya, sai ka cire wannan dattin nan kwano biyu, uku har zuwa biyar a ciki. Zalunci ne kawai. Allah ya ce a cika su da adalci. Sai ya ce la iza qultum wa aful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha. Wato bala mu kallafa wa wata rai face abin da ta iya. Allah baya ɗaura wa bayinsa abin da ya wuce ƙarfinsu. Shi ya halicce su, kuma duk abin da ya ɗaura musu, abin da ya hana musu a nan ɗin, ya san ya halicci iko a jikinsu wanda za su iya su aikata wannan. Na'am, la nukallifu nafsan illa wus'aha wa iza qultum fa'dilu. Idan kun faɗa sai ku yi adalci. Idan kun yi hukunci, ku yi adalci. Idan za ku ba da labari, ku yi adalci. Idan za ku faɗi wani abu wa mutum, wato ya yi laifi, za ku yi mishi magana ko za ku yi adalci. Wato dukkan wani abu da zai fita a bakinka, ka sani adalci ne akan adalci. Kada ka zalunci mutum da magana. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, fal rubba ahadukum alhanu bi hujjatihi min ghairi fa ahkumu lahu fa innaha narun aw fa innaha jamratun min nar. Wuta ne, tamkar wuta ne na bashi. Wato a nan adalci a cikin faɗi yanzu ya zama babu ma, gabaki ɗaya ya zama babu. Ana son mutum ko makusancinka ne, kana ƙinsa ne, kana son sa ne, Idan an zo kan adalci, ka yi masa adalci, ka faɗi gaskiya, kada ka cuce shi, kada ka cuce shi. Amma muddin ka ce za ka bi son rai, ko kuma wannan ba abokinka ba, ko kuma wannan daga danginka ne, za ka kare shi, za ka kare shi, baka so ka faɗi gaskiya a kansa, to wannan ka karya alkawarin da yake tsakaninka da Annabi alaihi salatu wassalam, wanda alkawarin da kuma ya ɗauka daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine Ubangiji yake wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, ko da ya kasance daga dangi makusanta ne gare ka, ka faɗi adalci a kansa. Idan ya zalunci mutane, ka ce ya zalunce su. Idan bai zalunce su ba, kada ka karkata domin shi makusancinka, kamar yadda Allah ya bayani a ayan da muka ranta, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Aha. A ba wannan ba, na'am. ومن كان غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما أو لا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلوا أو تعرضوا آية نن. To kaga ko da awil walidaini wal aqrabina, Ubangiji ya ce ko da iyayenka ne, ko da danginka makusanta ne, idan sun yi laifi ka faɗa. Idan an zo wajen hukunci fa, idan an zo wajen hukunci, misali da mahaifinka ne da wani, yayanka ne, ɗan uwanka ne da wani, wani daga danginka ne da wani, yarenka ne da wani, wani abu ya faru tsakaninsu, sai an zo za a yi hukunci, sai an ce wane ka zo ka yi shaida, kuma kai ka sani wannan danginka nan, ko kuma ɗan uwanka, ko mahaifinka, ko uwarka, ko wannan, ko uwarki, ko ɗan uwanki, ko danginki, an ce ka zo ka faɗi gaskiya, sai ka ce kai, wannan daga dangina ne, bai kamata ba in ya kamata in yi ƙarya, in Musa, in ce bai aikata ba. To wannan baka yi adalci ba, ka faɗi gaskiya. Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdillahi awfu, an ce kuma da alƙawarin Allah kuma ku cika shi. Menene alƙawarin Allah? Malamai sun ce alƙawarin Allah duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi ya ce mu yi, kuma abin da ya zo da shi ya ce mu bari. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, huwa ahdullahi tabaraka wa ta'ala wa yajibu al-ifa'u bihi wa ya'samu al-ahdu ala tarkihi. Wato wa bi ahdillahi awfu, a cika alƙawarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tazakkarun. Wannan, na'am, wannan an yi muku wancan, wato wannan abubuwan da aka faɗa an yi muku wasiya da shi domin la'allakum tazakkarun, domin ku yi tunani. Na'am.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
To wannan abubuwan da an ce ku bi guda wa'annan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambace su, an faɗe su ɗaya bayan ɗaya, su ne tafarkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala madaidaici. Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u, lalle wannan sirati na ne, hanya ne madaidaiciya, fattabi'uhu, to ku bi ta. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku bi sauran hanyoyin, za su rarraba da ku daga hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan ayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai wata rana ya ɗauki kara sai da yatsan shi kai ya zana hanya haka, ya ce wannan guda, ya zana guda ɗaya haka, ya ce wannan shine sabilullahi. Sai ya zana a gefenta na hagu da na dama, ya zana zane a nan, ya zane a nan, ya ce wa'annan kuma hanyoyin shaiɗan, kowane hanya akwai shaiɗani a ƙarshensa. Wato duk lokacin da ka bar hanyar Allah tabaraka wa ta'ala, hanyar da ka bi za ka tarar da shaiɗani ne a gaba. Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u, abunda an ce an yi muku wasiya da shi ne daga wasiyu goman nan, shine tafarkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala madaidaici, kuma shine ku bisa. Wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, za su rarrabu da ku daga habin hanyar Ubangiji tabaraka ta'ala. Wannan da ya bi su kuma zai je ya haɗu da ɓata ne. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, wannan an yi muku wasiya da shi ne domin ku yi taqwa, ku ji tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wa'annan wasaya ashir, malamai sun ce wanda yayi aiki da wa'annan guda 10 shine wanda za a kira shi al-mu'minul kamil. Za a kira su kamile, mumini kammalalle, wato kamil, mu'min kamil, wanda ya yi aiki da wa'annan abubuwa goman nan, wasiya goman nan, shine mu'mini kamili, al-insanul kamil kenan. Na'am. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Na'am, sayyidina.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيل لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
To malamai sun ce summa a nan bi ma'ana wawun, wa ataina Musa alkitaba. Na'am, wa ataina Musa alkitaba bi ma'ana wa, domin risalan Musa ta riga risalan Annabi alaihi salatu wassalam. Summa kuma a nan kamar yin zai duba atif ne ma wancan kuma barayyu ba, domin haka summa a nan bi ma'ana alwawu, wa ataina Musa alkitaba, mun ba wa Musa alaihi salam alkitaba, mun ba shi taureta tamaman, wato cikakke ga wanda ya kyautata. Mun ba shi taureta cikakkiya ga wanda ya kyautata binsa daga cikin mabiyansa waɗanda suka kyautata, an ba su taureta. Ya ce alallazi ahsana wa tafsilan li kulli shay, sa'an nan kuma bayyana bayani daki daki ga komi, dukkan abunda Sayyidina Musa ya zo musu, wato a zamanin da Sayyidina Musa ya zo musu, an zo mishi da taureta, akwai bayanin komi a cikin taureta daki daki bayyananne ga baki ɗaya. Allah ya rarrabe musu wannan halalun, wannan haramun, wannan kaza ma Yahudawa. Tamaman alallazi ahsana wa tafsilan li kulli shay, kuma bayani ga komi, ga kowane abu, wa hudan, sa'an nan shari'a, wa rahma, kuma rahama ce, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Tsammani wato bi liqa'i rabbihim yu'minun, su da haɗuwa da ubangijinsu masu imani, wasu masu imani da haɗuwa da Ubangijinku, da ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Wato su bi a nan abin da ake nufi da ayan nan, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minuna, wato an kyautata zato cewa wanda an ba su wannan taureta shiriya ne da haske ne, domin su sun kyautata, sun yi imani cewa za su haɗu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, don haka an ba su waɗannan ayoyin nan domin haɗuwansu su shirya, wato domin haɗuwa. Duk ibadan nan da yanzu an umurce ka da ita, an umurce ka a rayuwar duniyar nan, ka yi sallah, ka yi wannan, ka yi wannan, don mene? Domin ka je da sifan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana so ka je mata ita, ka je da ita, ya sadu da kai, kana kan wannan hanyar ka sadu da Ubangijinka. To don haka aka saukar wa mabiya Sayyidina Musa alaihi salam, kuma hakan nan aka saukar wa mabiya Annabi alaihi salatu wassalam, domin su zauna a cikin tafarki madaidaici da kuma wasiyu da amura da abun da an umurce su da shi su bi, da wanda an hana su kada su yi, sun hannu daga shi. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa haza kitabun anzalnahu mubarakun. Sai a nan kuma an koma yaban Qur'ani, ya ce wannan littafi mun baka shi mai yawan albarka ne. Inahu mubarakun fattabi'uhu. A can mabiyan Sayyidina Musa alaihi salam su ma an ce musu su bi abin da Sayyidina Musa ya zo da shi. Amma mabiyan Annabi alaihi salatu wassalam da sauran wanda sun riski Annabi alaihi salatu wassalam daga mabiyan Sayyidina Musa, mabiyan Sayyidina Isa, ga baki ɗaya suna cikin wannan umarnin, wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Can shari'an ta rufe wa'incan gabaki ɗaya. Wattaqu la'allakum turhamun, sa'annan kuma ku kiyaye ko ku ji tsoron Allah domin ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato a nan ana gaya musu, da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman yawanci su zauna tare da mabiya Sayyidina Musa da Yahuda ma'abota littafi, su zauna da su a littafin kuma aka ce, sai su ji labari a wajensu, kamar lokacin da Sayyidina Umar alaihi salam ya ɗauki wani abu daga cikin Taureta ya zo da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mishi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rai, bai ji daɗin wannan abun ba, ya ce mishi duk wani abu da kake nema akwai shi a cikin Alƙur'ani wanda an zo da shi. To a nan mabiyan Sayyidina Musa, mabiyan Sayyidina Isa da Yahudu da Nasara, duk wanda sun riski zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ana kiran su ne da su bi Annabi alaihi salatu wassalam akan abin da ya zo da shi. Kamar Maulana Sheikh al-Islam me yake cewa a wata kasidar shi, tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi hadha ma qaluhu wa ya'ti masihun والرجال رجاله بدين الإمام الهاشمي yatadayyanu. Wato har Annabi Isa alaihi salam daga baya in ya zo a ƙarshen zamani, in an dawo da shi, shi ma ba wai da Injila ba ne zai yi aiki, a'a, shi ma zai yi aiki ne da Alƙur'ani da aka saukar wa Annabi alaihi salatu wassalam. Shine wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu.
Annan littafi ne wanda mun saukar da shi mai yawan albarka, ku bi shi, ku ƙyale kowane abu daban. Wattaqu, sa'annan ku ji tsoron Allah ko ku kiyaye, la'allakum turhamun, domin ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan hujja ɗaya kenan. Sa'annan Ubangiji me ya ce?
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Na'am, aw taqulu.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Na'am, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ce wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu la'allakum turhamun. Mun saukar da shi ne mai yawan albarka, ku bi shi domin ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko ba haka ba? Yace wannan dalili ɗaya. Dalili na biyu ya ce an taqulu innama unzila alaina innama unzila kitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Kuma domin an saukar da shi domin kada ku ce an saukar wa al'ummu guda biyu, wato jama'a biyu daga Yahudu da Nasara, an saukar musu da littafi, mu kuma mun kasance daga karatun abin da aka saukar musu gafilai ne ko kuma rafkanannu ne. Don haka kada ku ce wato ku ba a saukar muku da Ƙur'ani ba. To kuma mun saukar muku kamar yadda muka saukar da Yahudu, mun saukar wa Nasara, mun saukar muku. Kaga abu biyu kenan. Na farko domin ku samu rahamar Ubangiji. Na biyu domin mu katse hujjar ku cewa an saukar wa Qur'an, an saukar wa littafi da Yahudu wa Nasara, ko ba a saukar muku ba. Gashi kuma an saukar muku wannan. Ko kuma au taqulu, ko kuma ku ce lawanna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum, da mu ne aka saukar mana da wannan littafi kamar yadda aka saukar wa Yahudu da Nasara, da mun fi su shiryuwa. Kaga wannan hujjar ma an kama ta, gashi an saukar muku, in shiryar ne kuke so sai ku yi mu gani. Kaga ba su da wata hujja da za su faɗa. Lakunna ahda minhum.
فقد
Faqad ja'akum bayyinatun Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma.
من ربكم.
Haƙiƙa hujjoji bayyanannu da shari'a da kuma rahama sun zo muku daga wurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Yanzu in kuna da niyya sai ku bi Allah, sai ku shiryu kamar yadda kuka faɗa kuna so ku fi su wa'incan, sai ku yi shiryuwar da ta fi tasu ɗin sai ku yi ta. La'allakum turhamun. Ubangiji ya ce faman azlamu mimman kazaba bi ayatin lahi. Wane ne mafi zalunci daga wanda ya ƙaryata ayoyin Allah? Sa'an nan wa sadafa anha, sa'an nan ya kangare daga su, ya kange daga ayoyin Allah nan, ya bujire musu, ya ƙaryata su kuma ya bujire musu. Wa sadafa anha, Ubangiji yake sanajzil lazina yasdifuna an ayatina, da sannu za mu yi sakamako ga wanda suka bujire wa ayoyinmu nan, za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani, azaba mai tsanani, bima kanu yasdifun, da abin da sun kasance suna kangarewa daga shi ɗin nan. Wato da Ƙur'ani ya zo musu, Ubangiji yana so ya bayyana musu da sun yi da'awan cewa da an saukar musu kamar yadda aka saukar wa magabata littafi da sun fi su shiryawa ko sun fi su shiryuwa. Da an saukar da Ƙur'ani kuma wasu daga cikinsu sai sun fara ja da baya, suna koma baya, ba sa bin Ƙur'ani kuma suna bujire mishi, ga hukunci yana nan sai suna barinsa. To Allah ya ce wannan bujire wannan da sannu za mu yi musu sakamako da azaba mai tsanani gobe idan mun tara su ranar alkiyama. Na'am.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk hujjojin da suna zuwa da su Ya kafa musu hujjoji kuma ba su bi ba. Ubangiji yana cewa yanzu kan babu abin da suke jira ko kuma abin da su za su jira sai illa an yatiyahumul, lalle sai in mala'iku ko sun zo musu. Mala'iku sun zo musu, malamai sun ce mala'ikan mutuwa lokacin da zai zo musu ya karɓi rayukansu. Abin da suke jira kenan sai izuwan mala'ika, babu abin da zai hana su tuba sai idan zuwan mala'ika. Kuma idan mala'ika ya zo, tuban Allah bare karɓe ta ba. Allah bare karɓi tuban ba lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuqbalu taubatuhu ma lam yuqarqir. Idan har mala'ikan mutuwa ya zo tukun mutum ya ce ya tuba, Allah bare tuban mishi ba. Kaman ayan tana cewa hal yanzuruna illa an tatiyahumul mala'ikatu. Aha, a lokacin kuma la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabl. Aw yatiya rabbuka, ko kuma lamarin Ubangijinka ya zo. Anan aw yatiya rabbuka, ko wata aya tana ce aw yatiya amru rabbik, an fassara ta aw yatiya rabbuka. Wasu malamai kuma sun ce wa ja'a rabbuka wal mala'ikatu saffan saffa, lokacin ranar kiyama zuwan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da mala'iku gabaki ɗaya, to a lokacin ma mutum in ya tuba bara a karɓi tubansa ba. Kaman ana bayani ne, ana musu bayani, yanzu ne fa lokacin da ya kamata ku yi imani ku tuba. Idan fa lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo bara a karɓi tubanku ba. Idan fa lokacin da Ubangijinka ya zahara ya bayyana wa bayinsa ranar kiyama, kamar yadda kuke ya ce rabbuka wal mala'ikatu, a ra'ayin wasu masu tafsirin a lokacin ma tuban bara a karɓi. Aw yati amru rabbika, idan wani lamarin Ubangijinka ya zo, shi ma bara a karɓi daga cikin alamun sa'a, bara a karɓi tuban ba. Aw yati ba'du ayati rabbika, ko kuma wasu daga cikin ayoyin Ubangijinka su zo, shine lokacin da rana za ta fita daga yammaci ta dawo gaba. A lokacin ma idan mutum ya tuba, a lokacin kowa zai tuba, kamar yadda hadisi ya yi bayani. Lokacin da rana za ta fito daga yamma, duk lokacin da rana ta faɗo yamma, sai ta je ta yi bayani wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai a ce mata shikenan ki sake koma. Amma ranan da Ubangiji zai izini ya ce mata to ki koma ta inda kika zo a ranan, to duk wanda ya yi tuba Allah ba zai karɓa ba. Kuma a lokacin babu wanda zai rage bare yi tuban ba, kowa zai yi tuba, amma a lokacin kuma Allah ba zai karɓi tuban ba. Kamar lokacin da Sayyidina Isa alaihi salam zai zo ma, kusan kaɗan zai tafi ɗin nan, kowa zai tuba, amma ba kowa ba ne za a karɓi tubansa ba a lokacin. Na'am. Aw ja'a rabbuka aw yati ba'du ayati rabbik, shine Ubangiji yana ce yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabl. Lokacin da wasu daga cikin ayoyin Ubangijinka za su zo, wato wata rai imanin ta bare amfane ta ba a ranan in ba ta yi imani a gabanin haka ba, kafin haka. Tun a lokacin ba ta yi imani ba, a ranan ne in ta ce za ta yi imani, bare sa bare wannan Allah bare karɓi imanin ta ba, kamar yadda Ubangiji ya bayyana walaysat taubatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. To a nan wayannan halayen nan, zuwan mala'ikan mutuwa a lokacin ne mutum ya ce zai tuba, bara a karɓi tuban shi ba. Idan wani lamarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana daga cikin ayoyinsa na alamun sa'a, a lokacin ma bara a karɓi tuban mutum ba. In ma mutum ya mutu a cikin kafirci, ya je ranar kiyama ne, kamar yadda kafirai sun ce wa ma kunna mushrikin, mu ba mu kasance mushrikai ba, a lokacin shi ma bara a karɓi tuban mutum ba. A nan kamar Ubangiji yana kira, yana ce ku bayin Allah, ku bayina, ku tuba, ku tuba tun kafin wa'annan alamun nan su zo. To wa'annan alamun, wa ya san lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo ya karɓi rai? Akwai wanda ya san shi ne? To bai san shi ba. Shi ne malamai suna cewa wala yu'akhiru taubata, bai halalta wa mutum ya jinkirta tauba ba, tuba ba, bai halalta ba. Duk lokacin da ka tuna kai kana cikin sabo, kai gaggawa ka nuna wa Ubangijinka cewa kai ka san laifin da kake ciki, ka je ka yi alwala, ka zo ka tuba, ka yi sallah, ka yi ta duk sharuɗan tauba da aka faɗa tin ka yi, kuma ka yi niyya cewa ba za ka sake komawa cikin wannan zunubin ba, domin idan ka faɗa a ciki to kai Ba za ka samu tuban Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba, gafararsa ba, idan wa'annan alamun sun bayyana. Allah ya uzurta mu tauba kafin mutuwa kuma kafin alamun nan su bayyana, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma wata rai wadda bata aikata wani alkhairi, bata sarfanta wani abun alkhairi ba a tare da imaninta, kawai ta yi imani kuma bata aikata alkhairi ba. Wato a nan malamai suna da ra'ayi, wato mutum imani, mutum akwai wanda zai ji tsoro ne, sai ya ji tsoro, shi niyan yin fasikancin da saba Ubangiji yana cikin zuciyansa. Da ya yi tunani ya ce, kai, alama wannan mutuwa ta ɗin nan ba tashi zan yi ba, gwanda na tuba. Sai ya tuba. Wannan tuban shi ɗin bai aikata wani aikin alkhairi tare da wannan tuban ba. Shin tuban shi za a karɓa ko ba za a karɓa ba? A bisa gaskiya tuban za a karɓa a kan ra'ayin wanda sun yi kuma sun kafa hujja da hadisin hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu bi amali ahli aljanna. Sun fassara amalu ahli aljanna din an-nutqu bi la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Wannan zai shiga aljanna. Wanda sun fassara al'amalu hatta ya'malu bi amali ahli aljanna, sun fassara shi aikin mutanen aljanna shine sallah da kuma aikata ayyuka masu alkhairi, wanda sun fassara da shi ba da kalmar la ilaha illallah, kuma suna cewa lamarin shi za a bari wa Allah, Allah in ya ga dama ya azabtar da shi, in ya ga dama ya saka shi aljanna. Shine au kasabat fi imaniha khaira. Qul intaziru inna muntazirun. Sai Ubangiji ya ce wa manzon Allah, ka gaya musu ku saurara, mu ma muna cikin sauraron, muna jira. Ku jira ku duba, wato hukuncin Allah lokacin da zai zo. Ba gashi an yi muku bayanin ayoyi ba, ba ku bi ba, to ku saurara, ni ma zan yi saurara in zai bayyana, in ni ne daga akan gaskiya, in ku ne akan gaskiya, in ni ne na yi biyayya, in ku ne kun yi biyayya. Allah zai bayyana shi, zai tabbatar da shi gobe ranar kiyama. Na'am.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Na'am. Na'am.
إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Haƙiƙa waɗanda suka rarraba addininsu sun kasance ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne ko jama'a jama'a ne, lasta minhum fi shay, kai baka kasance a cikinsu wani abu ba, ruwanka da su, ka ƙyale su. Innama amruhum ila Allah, wato lamarinsu zai koma ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sa'annan Ubangiji zai ba su labarin abin da suke aikatawa. Wasu malamai sun ce wannan ayan ta sauka akan Yahudawa da Nasara ne, wasu malamai kuma sun ce a'a, ta sauka akan mabiyan Annabi alaihi salatu wassalamu, akan wannan al'umman ne, domin akwai hadisai duk da ba sahihai ba, amma suna cewa wannan ayan ta sauka ne akan al'umma. To rarrabuwa ba ta da kyau, ko ma akan Yahudu da Nasara ne ko akan addinin Musulunci ne a al'umma mabiyan Annabi alaihi salatu wassalam, a rarrabu ɗin nan bashi da kyau. Shi yasa ko da yaushe manya-manyan malamai da suka gabata da wanda suna nan da rai da kuma mabiyansu na ƙwarai, babu abin da suke kira da shi face haɗin kai. A zo a taru a bauta wa Ubangiji ɗaya, Ubangiji ɗaya, Annabi ɗaya, Ƙur'ani ɗaya, alƙibla ɗaya, makomar mu ma ɗaya, mu zo mu taru mu yi wannan. Amma shaiɗani kuma sai ya fi ƙarfin wasu zukata, sai yana nuna musu a'a, wa'yan uwanku nan ba sa cikin gaskiya sam, kada ku karɓe su, wa'annan su ne suna cikin gaskiya, ko ne kuna kan gaskiya. To shine saɓani ya shiga tsakanin al'umma. Yanzu har ya kai ga matsayi mutum wata rana za ka yi shakka, sai ka ce shin wannan abun da nake cikin nan ba halaka ba kuwa? Har an kai ga matsayin nan, domin wani kowa yana ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kowa ya yarda alƙiblarsa Ka'aba ne, kowa ya yarda Annabi shine manzo na ƙarshe, kuma abin da ya zo da shi Ƙur'ani gaskiya ne, kowa ya yarda duk sallah farilla biyar ɗin nan haka ne, babu wanda ya ce za a ƙara raka'a ɗaya ko raka'a biyu a kansu, ko ba haka ba? In ba ikhtilafi cikin nafila da aka yi na witir ba, Abu Hanifa ya ce farilla ne, wa'annan kuma sun ce a ba farilla ba, babu wani abun da aka ƙara akan farillun Ubangiji. Kuma kowace ta'ifa daga cikin ta'ifofin al'umman nan sun yi imani da wannan. Ko wanda suna cewa su salafiya sun yi imani da wannan, wanda suna cewa su ‘yan ɗariƙa ne sun yi imani da wannan, wanda suna cewa su izala ne sun yi imani da wannan, wanda sun ce su shi'a ne sun yi imani da wannan.
Gabaki ɗaya an yi imani da waɗannan ababuwan. Amma kuma son kai da ya shiga cikin lamari akan wasu abubuwa kaɗan ƙanana ƙanana, sai an zo an rarrabu ga baki ɗaya. Ya kai matsayi ga wasu suna kafirta wasu, wasu ma suna hukunce wasu akan suna shirka ne, wa'annan ba sa bin wa'annan sallah, wa'annan ba sa cin yankan wa'annan. An tafi an yi nisa a cikin rarrabuwan nan, kuma rarrabuwa ba za ta tsirar da mu baki ɗaya ba. Rarrabuwa ba abu ba ne mai kyau wa al'umma ba. Ya kamata al'umma su haɗu su gane cewa addinin nan da manzon Allah ya zo da shi ɗaya ne, babu wani wanda ya isa ya ƙara wani abu a cikinsa. To in har akwai wani abu ba cikin addini ba ne an kawo, za a gaya mutum wannan ba daidai ba. Amma a nan ba wai za ka gina a kan son ra'ayi ba ne ka ce wa mutane abu kaza annabi bai yi sa ba ko bara ku yi sa ba. A'a, wannan ya zama son kai. In abu annabi bai yi sa ba, sunna akwai taqririyya, akwai fi'liyya, akwai qauliyya, tana nan da yawa. Kuma abu nawa, abu da yawa wanda suna nan annabi bai yi su ba, sahabbai daga baya sun aikata su. Yanzu ko misali salatu tarawih da muke tsawa muna yin jam'i, annabi ya yi ta so ɗaya ne, sauran duka ya bari yana yi a cikin gida shi kaɗai, kuma ba tare da jama'a ba. Amma yanzu ana yin ta jam'u, gashi nan a taro ana yin ta jam'i. Me yasa ba a fita an cewa mutane an yi bid'a ba? Kuma sayyidina Abubakar bai yi ba, sayyidina Abubakar bai yi ta ba, amma gashi ana yin ta, ana taruwa ana yi. To don haka bara a ce bara a yi gina addini akan son kai ba, a zo a taru a warware matsalolin nan, a yi aiki, a zama al'umma ɗaya wanda tana bin annabi ɗaya, wanda za a tara su gobe ranar kiyama. Kuma su sani ko cewa fa wallahi gobe ranar kiyama a matsayin nan babu inda aka rubuta wannan matsaya ta 'yan ɗariƙa inda za su tsaya, wannan kuma na 'yan izala inda za su tsaya, wannan na 'yan shi'a inda za su tsaya. Wallahi babu ita ranar kiyama. Ina al'umman Isa ga sunan, ina al'umman annabi ga sunan, ina al'umman kaza ga sunan. Kuma kowanne za a tambaye su, da al'umman da annabin duk za a tambaye su. Don haka a yi ƙoƙari a dawo kan hayyaci, akan tunani, akan hankali, a tafi a yi aiki ɗaya, a bi addini ɗaya, ya fi alkhairi. Na'am. Allah ya shirye mu. Na'am. Na'am.
إن الذين
Gare na tare sanna. Ki bas alfasar.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Na'am.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wato wannan daga cikin falalar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma, al'umman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya aikata aiki na gari guda ɗaya, aikin alkhairi guda ɗaya, to Allah zai saka mishi da 10 irin ta na lada. Illa dan ta ɗaya ne Allah zai riɓanya shi ya linka mishi ya zama 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, duk wanda ya aikata wani laifi ko kuma ya aikata sabo guda ɗaya, fala yujza illa mislaha, za a bashi sabon abu ɗaya da ya aikata ɗin nan, ba wai za a ƙara mishi akan shi ba. Wa hum la yuzlamun, Allah kuma bare zalunci kowa ba daga cikin bayinsa, kamar yadda ya faɗa ayan da ta gabata, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Kuma hadisai da yawa da sun zo, annabi alaihi salatu wassalam ya nuna irin karimci da rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana cewa duk wanda ma ya so a cikin al'ummata, ya nufa ya so a zuciyan shi ya aikata wani alkhairi kuma bai aikata ba, za a rubuta mishi lada. In ka so ne ka aikata alkhairi ba ka aikata ba, Allah zai rubuta maka ladan shi. Idan kuma ka aikata, Allah zai rubuta maka shi 10, har zai a ƙara shi 70, har ila 700 dha'ifin, har izuwa har izuwa 700 wa aziyat, kuma fiye da haka Allah zai ƙara maka. Kaga rahaman Ubangiji da wannan al'umma. Wanda ko yayi nufin ya rubuta sabo bai aikata ba, bara a rubuta mishi komi ba. In ya aikata sabon kuma za a rubuta mishi guda ɗaya. Kai, in ya yi nufin ya aikata sabo bai aikata ba, za a rubuta mishi lada ne. In ka sa a zuciya za ka aikata sabo ka bari, amma yaushe za a rubuta maka lada? Idan ka ji tsoron Allah ka bari, ba wai ka nema ka rasa ba. In ka nema ka rasa, ba za a rubuta maka ladan ba. Amma idan ka sa zuciya za ka aikata, kuma gashi nan ka samu na fasikancin za ka aikata, amma ka ji tsoron Allah, ka ce inni akhafu Allah, Allah yana gani na, na bari, to Allah zai rubuta maka ladan.
Idan ka aikata kuma za a rubuta maka shi guda ɗaya ne kawai, laifi guda ɗaya za a rubuta maka, Allah bare ƙara maka ba. Wannan ya nuna rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da al'umman shi, wa hum la yuzlamun, Allah bare cuce su ba. Na'am.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
Na'am, to ka ce musu Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa tafarki madaidaici, dinan qayyima, dinan qayyiman. Ash-Shawkani ya fassara ta ya ce dinan qayyiman, ta zo dinan qayyiman wa dinan qiyama, duka ta zo. Yace gabaki ɗaya ma'ananta wato addini dai madaidaicin addini, sai huwa addinu almustaqimu la i'wijaja fihi, haka ya fassara ta, wato miƙaƙƙe tsayayyen addini wanda babu karkata a cikinsa, shine dinan qayyiman, millata Ibrahim hanifa, wato addinin sayyidina Ibrahim alaihi salam wanda ya karkata zuwa gaskiya, wa ma kana minal mushrikin, shi bai kasance ba daga cikin mushrikai ba. Qul inna salati, saura ana ina ji a lokaci yayi, amma saura aya biyu mu karasa suran, don haka mu karasa yafi. Aya biyu ne ko uku. Qul inna, kuma za mu yi sauri. Qul inna salati wa nusuki, ka gaya musu sallata da kuma hajji na, ko kuma abin da zan ɗauka in tafi da shi hajji in yanka, lillah, na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya, rayuwata, wa mamatiya, kuma mutuwata, lillahi rabbil alamin. To tunda dai wannan sallata da hajji na ko ibadata da kuma rayuwata da mutuwata duka na Allah, waye ne cancanta in bauta mishi? Shine wa'inda wannan abubuwan nan duk nawa suna hannunsa. Na'am. La sharika la, babu wani abun bautawa shi, babu bashi da wani abokin tarayya, kuma babu wani abun da za a bauta mishi da gaske sai shi, bashi da abokin tarayya. Wa bizalika umirtu, da wannan shine an umurce ni, haka annabi alaihi salatu wassalam yake ya bauta wa wannan wanda an umurce shi Allah. Wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai, ko kuma ni ne farkon wanda an umurce su da su sallama wa wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda raina da mutuwata duka a hannunsa. Na'am.
قل غير الله أبغي ربا.
Na'am.
وهو رب كل شيء.
Na'am.
ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Na'am.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Na'am. Qul, ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya wa'annan mushrikai, a ghayra Allahi abghi rabba, shin wani Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne zan bida ko zan nema ya kasance Ubangiji na, alhali kuwa shi Ubangiji na din shine ubangijin komi. Wala taksibu kulla nafsin illa alaiha, kowace rai ba za ta tsarfanta wani abu ba face wa kanta, duk abin da ta aikata wa kanta ne, in na sharri, in ta aikata na alkhairi shi ma wa kanta ne. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kuma bara a ɗaura laifin wata wata, in ka aikata abu kai za a ɗaura maka, ba za a ɗaura wa mamanka ba ko babanka ba, kuma wanda sun aikata a gaba. So kowace rai za a yi mata hisabi da ita da kanta, za a kira ta a tsayar da ita. Haka sai dai akwai abu ɗaya wanda manzon Allah ya faɗa, man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. In ka aikata aiki na sabo, mummunan aiki, wani daban yayi koyi da kai, to irin laifin da za a bashi shi ma za a ɗauka ɗan kaɗan, za a yi maka gyara akan naka ɗin, sai a tafi da su. In mutum 10 ne na mutum 10, in 20 ne na 20, zuwa haka. Hakan nan kuma idan ka yi aikin alkhairi wani ya koyi da kai, kamar ladan da an bashi nan za a ɗauka kashi ɗaya a baka, in mutum 10 na 10, in na 100 ne na 100, har zuwa ƙarshe haka. Wannan rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Wala taziru waziratu wizra ukhra summa ila rabbikum marji'ukum, sa'annan makomarku gabaki ɗaya zuwa Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, zai ba ku labarin abin da kun kasance kuna ta saɓani a kansa din. Shin waye ne Ubangiji nawa ne gaskiya, naka ne gaskiya, a'a kai ne, wane ne kaza, wane ne kaza, duka a kwantar da hankali, za a mayar da ku a gaban Allah, tunda dai kun ƙiji a can ko za a ba ku labarin abin da kuke saɓani a cikin shi, za a bayyana muku waye ne yana kan gaskiya akan shari'a, waye ne kuma yana kan bata. Na'am.
وهو وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Na'am, sai. Kuma wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda zai tara ku ranar kiyama kuma ya ba ku labari, shine kuma wanda ya sanya kuma yewa a bayan ƙasa.
Ya sanya ku mayewa a bayan ƙasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Sa'annan ya ɗaukaka wasu akan wasu da daraja domin ya jarabce ku, ya jarrabce imanin ku, ya jarrabci haƙurin ku, ya jarrabci duk ko faddalna ba'dahum ala ba'din fi rizq. Ba wannan ayan ba, na suratul Zukhruf ɗin nan ko al-Shura ne, wanda bayan ta kafin ahum yaqsimuna nahmatu. A taƙaice dai Allah ya ɗaukaki wasu bayi akan bayi, ya fiffita su domin ya jarabce su, ya ga waye ne zai haƙuri da jaraban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A nan ayan ya kamata akwai bayanai da yawa, amma lokaci yayi. Misali dai, in Allah ya halicce ka baka da shi, kai mabukaci, to ka sani Allah ya ajiye ka a wannan matsayin domin ya jarabci imaninka ne. Kuma shi ya sani idan wadatan nan ya baka za ta nesantar da kai daga binsa, za ta sa ka bi shaiɗan ma. Allah da tausayin da yake maka sai ya barka a wannan halin. Kai kuma wannan wanda an baka dukiya, an baka dukiyar nan domin Ubangiji ya jarrabce ka, ya gani zaka ga kai ɗin kana da iko, ko ya baka ne don ka kyautata da ita, ka yi mishi godiya, ka yi aikin alkhairi da ita. Duk jarraba ne, duk wani halin da ka sami a kanka a cikinta, wato jarraba ne daga wurin Ubangijinka. Tamkar jarrabawa ne, zaka ci wannan jarrabawan ko ba ka ci ba, ya dangana ga kai mutum yadda za ka yi mu'amala da wannan jarraban da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ɗin nan yayi maka. Darajatin liyabluwakum fima atakum, ya fiffita ku darajoji domin yayi muku ibtila'i ko ya jarrabce ku a cikin abin da ya baku. Inna rabbaka sari'ul iqabi, haƙiƙa Ubangijinka mai gaggawan hisabi ne ga wanda sun bar hanya. Wa inna rabbaka wa innahu laghafurur rahim, haƙiƙa kuma Ubangijinka mai gafara ne, mai jin ƙai. Da wannan mun zo ƙarshen suratu Al'an'am. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu.